Abdulmajid, littafi na bakwai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na bakwai. A littafin da ya gabata, littafi na shida, mun dakata ne daidai inda buɗewa ce ta fara karantawa kamar haka. Gare ki masoyiyata ta har abada, Amina, na san zan yi baƙi a gurinki, don duk wacce ma aka saka saki uku kai tsaye tabbas za ta girgiza kuma za ta tsani wannan namijin. Har ga Allah, duk da abin da idanuwana suka gane mini, zuciyata ta kasa yadda da abin da wani ɓarinta ke gaya mata a kanki. Sai dai ki sani dole ne na shiga ruɗu, don ni ma na gani ba ji na yi ba. Amma ina so ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar mu ce. Ki tausaya min, ki tausaya wa ɗana Abdulmajid. Ki zame masa uwa da uba a gare shi, ki bashi dukkanin tarbiyya ta gari, don kuwa ke uwa ce ta gari a gare shi. Please, kada ki bar rayuwarsa ta yi garari, ko da kin yi aure ne, ki zama majibincin lamuransa a daidai lokacin. A daidai gaɓar da ya rasa dukkanin kulawata a matsayina na uba a gare shi, na tafi ba wai don bana ƙaunarsa ba, a'a, sai don samun maslaha a gare ni. Ina yi miki fatan alkhairi, ki saka a ranki zan rayu ne da sonki a kowane saƙon na rayuwata. Naki har kullum, Auwal Sada. Ko da ta gama karantawa, hawaye sun wanke mata fuska, zuciyar sai raɗaɗi take mata da suya. Abdul ta rungumo tsam a girjinta tana tausayawa rayuwarsa. Yaro ƙarami, kowace irin rayuwa zai yi a nan gaba sai Allah. A littafin da ya gabata ma saurare, a wurin ne muka dakata. Ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura kawai, wato a littafi na bakwai. Littafin ya samu rubutu daga Maryam Abdul, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Sai da aka kai ruwa rana kafin nan baban ya yarda da komawar Asma'u makaranta, don ya ce ta dawo kawai ta yi NCE kawai. Da ƙyar ya amince, amma da sharaɗin ma za ta kare mutuncin kanta. Ranar da za ta tafi duka kuka suka saka suka rabu da Abdul, don liƙe mata yayi wai sai ta je da shi. Mansur ya fita da shi sannan ta samu dai ta wuce. Kewar gida da son ɗanta ba a magana, don ta san za ta yi missing ɗin shi sosai. Hostel ta koma da zama, inda ta dage da karatunta babu ji babu gani. Ta yi mamakin rashin ganin Maryam, sai daga baya ne ma take ji ga ƙawayenta an canza mata school ne. Hajiya ce ma ta sa aka canza mata makaranta, a cewar ta kada Asma'un ta lalata mata ɗiya, tunda ta san muddin ma suna school ɗaya Maryam ma ba fita harkar Asma'u za ta yi ba. Haka nan ba ta so aka maida ta wani makaranta daban, nursing. Ɓangare guda kuwa shakuwa ce ta ƙara shiga tsakankanin Asma'u da Abdulrahim. Kullum zaka gansu tare, yana koya mata karatu, musamman ma yanzu da ta dawo hostel. Dama shi a hostel ɗin yake, don ma ba ɗan garin ba ne shi. Tun ma ba sa jin komai a ransu game ma da juna, har ma ta kai yanzu suna jin zukatansu suna son junansu su zama abu ɗaya. To fa, wai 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 ma waye ne Abdulrahim ɗin tukun? Abdulrahim ɗan asalin garin Kilgori ne wadda ke ƙarƙashin Yabo Local Government da ke jihar Sokoto. Ɗa ne ga Malam Umar wadda aka fi sani da Ardo. Sarauta ce irin ta Fulani, wato mai gari kenan. Ardo ya zamo mai garin Kilgori ne bayan rasuwar mahaifinsa, wato tsohon Ardo. Yana da matar aure ɗaya, Hadizatu, wacce aka fi saninta da Iya Hari. Auren zumunci ne aka yi musu. Ardo mutum ne na mutane mai sanyin hali. Kowa nasa ne, yayin ita kuma Iya Hari ta kasance masifaffiyar mace mara mutunci, kullum cikin masifa take da bala'i. Tunda Ardo ya aure ta bai taɓa jin daɗinta ba. Ana dai zaune ne zaman haƙuri. Bai isa ma ya saka ta ta yi ba, haka ma bai isa ya hana ta ta hannu ba. Amma a haka suka ci gaba da zama, da yake Allah ya zuba mishi haƙuri, komai ta yi kau da kai kawai yake kamar ma bai gani ba. Suna da 'ya'yansu guda uku. Abdurrahim ne na ɗaya, wanda ma take kira da Modibbo saboda kasancewarsa ɗan fari. Sai Lantana wacce ake kiranta Lanti, sai Aisha wacce ake kiranta Shatu. San ma halin Aisha da Abdurrahim ba irin nata ba ne, halin babansu suka ɗauka. Kai har ma kamar su farare ne sosai, ga kuma dogaye ne su. Kyawawa da su, yayin da Lantana ma ta biyo ta fi kama ne da halin uwarta sak. Tun Abdurrahim yana ƙarami yake sha'awar boko. Mahaifinsa kuwa Ganin yana sha'awar boko ya saka shi a Yabo, don ma lokacin ma ba a yi a nan garin nasu. Hakan yake tafiya kullum zuwa Yabo, don daga ƙarshe da mahaifin nasa ya ga dai wahala za ta yi yawa, sai ya haɗa shi da wani malami yake zama gidansa, sai hutu ya ƙare yake dawowa Yabo. Wanda hakan san ma bai ma Iya Hari daɗi ba kwata-kwata. Rigima ta tada a kan fa ba inda zai je ya tsaya ya yi kiwo. Amma wani makarantar boko kan a'a. Roƙonta ya rinƙa yi akan ta bar shi, amma ta ƙi amincewa. Dama Abdurrahim bai san daɗin ta ba sam, dan ma ba ta jan shi a jiki, wai ɗan fare ne. Ba wani sabo a tsakankaninsu, ya fi sabawa ne da Ardo. Haka kuwa ta dage akan ba inda zai je, sai da Ardon ya nuna ɓacin ransa ya je ya gaya ma iyayenta. Ganin tunda take da shi bai taɓa nuna mata ɓacin ransa haka ba, balle ma har a je ga an kai ƙaranta gaban mahaifanta. A nan ta amince ta shiga taitayinta akan dole ba don taso ba. Hakan Abdurrahim ya samu ya tafi ya kama karatunsa tun daga firamare har secondary school, duk a nan cikin garin Yabo yake yin su. Gashi kan shi na ja, dama Fulani kan akwai kai. Tun da ma ya fara har ya ƙare ma bai taɓa yin na uku, daga na ɗaya ne ko na biyu hakan ya kasance. Hakan ya sa malamansu suka ba ma Ardo shawara akan ya tafi da shi makarantar gaba, wato university. Hakan kuwa ta kasance, inda yake karatun medicine. Ita dai har Iya Hari akan dole yake karatun ba don son ranta ba, don ita gani take ma lalata yara ne kawai ake, wai boko, bokon banza, bokon wofi, me ma suke amfana da shi? Shi yasa ma ta hana ma a saka mata Lanti Shato. Abdurrahim kuwa ya goge, idan ka gan shi ma ba ka ce ɗan ƙauye ba ne. Hakan yasa 'yan matan gari kowa son sa take, kun san Bafulatani ya samu boko shikenan. 'Yar ƙanwarsa Iya Hari ganin kowa ma son sa yasa hankalinta tashi. Ba kunya ta je ta gaya ma Iya Hari ita fa shi take so, dama ita ma suna da burin hakan ita da ƙanwarta akan waya haɗa su aure. Nan ta tabbatar mata da Abdurrahim bai da matar aure sai ita. Shi kan Abdurrahim san ma yarinyar ma bata mishi ba, saboda ma bata da natsuwa ko kaɗan, kan rawa yake. Ita kam Saude sai ɗaga kai take a garin tana takama akan ita za ta aure ɗan boko. Wannan shine takaitaccen tarihin. Bangaren Amina kuwa, ganin Asma'u ta koma makaranta, Mansur ma ya koma da ke boarding school yake. Gidan da ya babu daɗi, duk da Asma'u ma na zuwa duk ƙarshen sati. Yasa ta yi ma baba magana tana son ita ma ta koma makarantar. Bai musa mata ba, sai dai fa ya ce mata ba za ta je nursing kamar yadda ma take da buƙata ba, don ko lokacin da Awal ɗin ya kawo mata fom abun da ta cike kenan. Wannan burinta ne tun suna secondary school, amma dole ta haƙura da ita da dalilin da baba ya gaya mata na hana ta zuwa wani gari da sunan karatu. Kuma ya gaya mata ‘yan uwansa zaginsa za su yi, su ce a maimakon ma ya yi mata aure shine tura ta karatu. Hakan ya sa mata haƙura za ta yi NCE ɗinta kawai a nan Adamu College of Education Argungun. Da kanshi ya anso mata fom ta cike, inda aka bata Agric and Education. Nan dai baba ya saka ta gaba ya yi mata nasiha akan ta ci gaba da tsare mutuncinta, ta yi abin da ya kai ta kawai dai, ba dan ba bin ƙawaye irin barkatai ɗin nan ba. Ita ma mama ta yi mata tata nasihar. Nan Aminan ta fara zuwa school cikin nasara, babu abin da take yi sai karatu, babu ruwanta da kowa. Haka za ta yi shigarta ta kamala ta je, da ta gama lecture shikenan, babu wani tsetse, direct gida take wucewa. Dama can daga gida sai gida, daga gida sai makaranta, sai kuma bikin yan uwa ko kuma wani abun daban ko barka, shi ma hakan akan tilas ne take zuwa kada ma ta yanke zumunci da yan uwanta. Sai dai fa abun da ke ƙona mata rai, da ta haɗu da taubansa. Da ta haɗu da waɗanda suka santa yanzu za su fara takanarta da kiranta bazawara, ina zawarawan mata, a'a ina waye mutuwa ya dawo. Yaƙe kawai take musu, amma fa kalmar ba ƙaramin ƙona mata rai take ba. Sai dai fa bayan da za ta yi ne, ƙaddara ta riga yi fata. Shi yasa san ma bata cika san ma shiga mutane ba. Wallahi ta tsani wannan kalmar da ake jingina ta da shi na bazawara. Zuwa yanzu ta kwantar da hankalinta, ta mai da kanta kamar ma babu wani abun da ya faru. Ta mai da komai kamar ba komai ba, ta rungumi ƙaddararta. Sai dai aure ya fita a ranta gaba ɗaya, shi yasa duk wanda ya zo da sunan ma yana son ta, haƙuri kawai take bashi, dan ma bata ji daɗin aure ba yanzu.
Ballantana kuma har ma ta yi ƙoƙarin ƙarawa. Lokaci zuwa lokaci takan tuna Auwal da rayuwarsa ta baya. Ko yana ina yanzu oho? Abdul zuwa yanzu ma ya manta da dadinsa yayin da ya ɗauki baba a matsayin babansa. Yana 1.5 ta yaye shi don komai ci yake, ga kafafuwa har gudu ma yake. Haƙora ne dai kawai dai bai cika su ba. Bata sha wahala a yayan nashi ba, dan wani sa'in ma sai ya wuni ma bai sha nono ba sai dare. Tunda ta aka yaye shi kan ya koma hannun mamacin yake baccinsa hankalinsa kwance. Ta dage sosai da karatunta, ƙawa ɗaya ta yi mai suna Sakina, Sakina Mungadi. Department ɗinsu guda ɗaya, tasu ce ta zo ɗaya, shi yasa ma suka yi ƙawance, don ita ma Sakina babu ruwanta da sha'anin kowa, abin da ya kai ta kawai take yi. A kowane lokaci mu yi ƙoƙari mu yi mu'amala da mutanen ƙwarai, don kuwa har a lahira kana tare da abin da kake so, kuma ma zama da maɗaukin kanwa shi ke haddasa farin kai, kuma kun san wannan ko? A hostel take zaune don a BK suke zaune da iyayenta, kullum suna tare, idan ka gansu gwanin ban sha'awa cikin shiga ta kamala. Sakina ta san komai game da Amina don har a gidansu ma tana zuwa, tana kuma son Abdul sosai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau daɗi gobe saɓanin haka. Rayuwar duniya kenan, haka ta gada. A gefe ɗaya kuma Amina na ci gaba da kasuwancinta, kuma duk ƙarshen wata har Alhaji Sada na zuwa duba su da hidima sosai kamar ma yadda ya alkawari. Su baba ma na iya bakin ƙoƙarinsu. So ba ta da wata matsala a yanzu, sai dai wacce ma ba za a rasa ba na rayuwar yau da kullum. Suna NCE2, wani malami na education ya ba su assignment to group discussions. Kuma each group 10 people ne, shi yasa ma ya raba su da kanshi from the different faculty. A nan aka haɗa su da wani Yusuf, normally ma ta san shi saboda suna haɗuwa ne a GSE da Idu. Sai dai fa magana bata taɓa ma haɗa su ba, shine ma team leader nasu, ita kuma assistants. Shi ɗan English and ISS ne. Wannan haɗuwar ta zama sanadiyan shakuwa tsakankaninta da Yusuf, don Yusuf social man ne. Ko kai waye ka zauna da shi sati yayi yawa za ku saba da shi, don akwai barkwanci gare shi, burin shi ma bai wuce ma ya sa mutane cikin farin ciki ba. Sama shi babu ruwan sama da shashancin nan, karatunsa kawai ya saka a gaba, kuma ma ga kwakwalwarsa ma tana ja babu dama, don 3 points kawai yake bugu ga GP. Hakan ya sa ya saba da su, ya saba da su Amina. Ko bayan ma gama assignment ɗinsu, sai ya kasance duk lokacin ma da basa da lectures sukan zauna ma su yi discussions a tsakankaninsu based on their studies and studies. Yau ma zaune suke suna tattaunawa sai wayanta ta yi ƙara. Ɗauka ta yi, ba su ji me ma ake faɗa a ɗayan ɓangaren ba, sun dai ji ta ce, "Subhanallah, Asma'u, me ya same shi?" Still dai suka ƙara jin ta ce, "Tau, gani nan zuwa." Miƙewa ta yi a ruɗe tare da ce musu za ta je gida, amma yanzu za ta dawo. Sakina ce ma ta tambaye ta me yake faruwa, nan take gaya ma Abdul ɗin babu lafiya. Nan take gaya mata Abdul ba lafiya. "A'a, to mu je mana kawai." Murmushi ta yi mata, "Kada ma ki damu bestie, it's not so worse fa. Ni ma I will be back soon insha Allah." Sannan ta wuce. Duka duka sun tausaya mata ganin yadda ma ta bi ta ruɗe, har Yusuf ke tambayar ta halan ma ƙaninta ne. Nan Sakinan take gaya mishi ai yaronta ne. Ba ƙaramin mamaki ma ya kama shi ba, dan shi ma duk kallon budurwa yake mata. Ba wanda ma zai ganta ma ya ce tana da aure har da ma ɗanta ɗaya. Ya ce, "Amma fa ban taɓa tunanin matar aure ba ce, duk da kuwa dai na ga tana da kamun kai sosai." "Haka ne kam, amma yanzu dai ba fa tare da mijin nata, ba sa tare." Nan dai Sakinan ta bashi ɗan labarin sosai, ya tausaya mata matuƙa har da maƙwallarsa tare da sakawa ransa wani tunani daban wanda ni ma ban sani ba. Life goes on. Kwana ɗaya, sati, wata, shekara, haka shekaru ke ta tafiya a gurguje kamar ma ana korarsu. Zuwa yanzu Abdulrahim ya kammala karatunsa inda yake internship a nan Udut. Asma'u kuwa tana rubuta final exam nata ne. Soyayya suke gudanarwa cikin tsafta don suna daɗewa suna tare. Sannan kuma sun daɗe ma da bayyana wa junansu sirrin zuciyarsu. Jira kawai da suke Asma'u ta kammala karatunta su sanar ma da magabatansu a taimaka a aurar da su. A yau ne ta kammala jarabawarta cikin nasara, kuma a yau ne kowannensu ya shirya tsaf ya doshi familinsa don fallasa sirrin da ke ransa.
Don cikar burin zukatunsu. Lokacin da Abdurrahim ya je da maganar gidansu, wato ya je gidansu Harɗo, ya goya masa baya 100% don ma ya san ɗansa ba zai zaɓo abin da zai cutar da shi ba. Don haka ma ya bashi tabbacin a satin za su je har da shi. A je har Argungun ɗin domin ganawa da iyayenta. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana, ai iya hari duka ne kawai dai bata mishi ba, amma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Tas ta yi masa ta kuma tabbatar masa bai da matar aure in ba Saude ba, dan ma bai isa ma ya manna mata wannan abun ba, wato ya ce ba zai aure wacce ba ma ita ta kawo ba. Wannan ma ai maganar banza ce, ba dole ma ya aure ta ba. Ba ma wanda ya isa ya hana wannan auren. Bangaren Amina ma kuwa ta kammala karatunta cikin nasara har ta anshi result ɗinta. Abdul kuwa an girma dan yanzu kan ya kai kimanin shekara 5 yana nursery 2 a Emirate da ke garin Argungun. Gashi da ƙoƙari sosai ma, sai dan neman wayo da surutu, har tsoro ma ke ba Mamina dan in ya faɗi mata wani magana kamar ma babba ne. Ni ko ya haɗu da Asma'u ai fa kenan, dan ma biye masa take yi su yi ta yi. Ita dai Amina kallo kawai nata tana mamakin wannan shakuwa da ke tsakankanin Asma'u da Abdul. Asma'u yayarta ta fara sanar ma soyayyarta da Abdulrahim. Amina ta yi farin ciki da jin ƙanwata ta haɗu da muradin ranta, Maman Usi. Amma sai da ta yi mata mitar ƙin faɗa mata tun farkon soyayyar, sai yanzu ma take gaya mata. Haƙuri ta bata tare da haɗe hannayenta biyu guri ɗaya alamar haƙuri. Dukan wasa ta kai mata tare da kama hannayen nata ta maida kan bed. Ki rage zurfin ciki ƙawata, ƙanwata. Kada ya cutar da ke wata rana, kin ji? Tana dariya ta ce, "Yes aunty, you are wish. You are wish." Dariya suka yi baki ɗaya dai shigowar Abdul, shi ma ya ɗane gado tare da kama rungumo Asma'u tare da jan guntun hancin ta ya ce, "Kiliba boy, ka san me ake wa dariya ne hala?" "Yes, tunda dai anti da mami mana dariya ai na san suna farin ciki ne." Nan dariyar suka yi gaba ga dariyar tasu suka zama gaba ɗaya suna mamakin wayo irin na yaron. Amina ta ce, Amina ce ta je ta sanar da babban. Wato ta je ta sanar da maganar Asma'u har da ma maganar zuwan su Ardo, dan ma Abdurrahim ya kira ta a waya ya gaya mata suna zuwa cikin satin. Ɓata rai ta ga baban nasu yayi, ya ce ma ta kira Asma'u, jiki a sanye ta fita tare da suka dawo. Asma'u ya kira sunanta cikin kaushin murya, bai jira amsar ta ba ya ci gaba da magana. Yayarki ta zo min da zancen yaron ma da kike so, yanzu abin da ya faru da yar uwarki bai zama izina a gare ki ba har kike tunanin auren 'yan jihar Sokoto? To ba ma wannan ba, na riga mun gama ma magana da Malam Musa, za mu haɗa ku aure da ɗan wajensa Mustapha. Tun da ya fara magana kanta na ƙasa, haka ita ma Amina har da hawayenta jin an yi mata fami akan ciwonta, sannan ya ci gaba. Don haka ina so ki kira wannan yaron ya gaya mishi kar ma ya zo da iyayensa don an riga da an yi miki miji, kin ji ko? Kai ta girgiza masa alamar eh. Yawa ku je, Allah ya muku albarka. Amina suka ansa sannan suka wuce. Bayan fitar su, inna da ke zaune tun da aka fara maganar bata ce masa komai ba. Amma Alhaji, kana ganin an yi wa yarinyar nan a katse ta yayi. Ya isa Biba, wannan ba huruminki ba ne. Shiru ta yi da bakinta tare da faɗin Allah ya kyauta. Ƙarshen tashin Asma'u ta shiga. Rabuwa da masoyi dai da rana tsaka siddin gaskiya akwai wahala, sai dai fa ya zama wajibi ne gare ta ta bi umarnin babanta. Amina da ita ma daurewa kawai take, amma ƙanwarta ta bata tausayi matuƙa, ta san zafin rabuwa. Dafa ta tai tana tare da ƙarfafa mata gwiwa irin dai ɗan uwa rabin jikin nan. Wayarta ta ɗauko ta kira shi, sannan bai ɗauka ba saboda matsalar network. Ko ranar da ya kira ta sai da ya je kan titi don ma ba sa da wani network a cikin gari. Haka ta yi ta kira ta ƙi shiga tsawon kwanaki 3 amma babu labari. Ana hutun kuma ta ce mata. A na hudun kuma ta ce za ta sake kira. Ardo kuma duk bala'in iya hari ya yi kamar ma bai san tana yi ba, san ma bai yadda ma da tarbiyyar Saude ba, kuma ma ba zai ma ɗan shi auren dole ba. Haka suka shirya tsaf shi da Malam Garba da ƙannensa guda biyu da Sai Abdurrahim suka doshi hanyar Argungun ba tare da sanin iya hari ba. Abdurrahim ya so ya kira Asma'u ya gaya mata, sai kuma ya ce kawai dai bari ya bata surprise. Ba su sha wahala ba gurin gane gidan don sun bi kwatancen da Asma'u ta yi har ƙofar gida suka isa da motar da yake ta Abdurrahim ce. Sun yi sa'a sun samu baba ƙofar gida, tarba ta karamci ya musu kamar ya san ma da zuwan su. Bayan sun gaisa suka yi mishi bayanin me ke tafe da su. Mamaki ya kashe shi, wato shi yarinya za ta rena wa hankali ko? Tambayan Abdurrahim din ya akan bata kira shi ta gaya mai komai ba, ya ce eh, bata kira shi ba. Kuskurensa bai faɗa masa suna da matsalar network ba. Gyaran murya ya san ma bai nuna musu ɓacin ransa ba. Ah, na ji me ke tafe da ku, idan a shirye kuke to bana da buƙatar komai daga gare ku, sadaki kawai za ku bani a ɗaura auren yanzu. Cikin mamaki suka shiga kallon juna kamar ma yadda aka ji daga bakin shi. Kamar ya san ma me suke wa mamaki ya ce ko ɗaya ban gajiya da ita kuma ban gaji da ita ba, sai dai fa ta zaɓi abin da take so, don haka ma shi za a yi mata. Kuma in ba ku taho ma da niyyar aure ba to ku tashi ku tafi abinku, amma kai kar in sake ji ko ganin ƙafarka a gidana ko ka kira ‘yata, ka fita hanyar ta gaba ɗaya. Ya faɗa tare da nuna Abdurrahim ɗin. Duk ya ƙara ɗaure musu kai. Haka Malam Garba ya zura hannu a cikin aljihu ya ɗauko 20,000 ya bashi. Ansa ya yi tare da miƙewa ya ce 10 ma ya ɗauka na sadaki, biyu kuma na goro, ya maida musu da saura. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi da goro da wasu mutane, nan take aka yi addu'a aka ɗaura aure. Duk wannan bidiri da ake cikin gida ba su san ma me ke faruwa ba, sun dai san yayi baƙi amma ba su san ma su waye ba. Nan ya ce su jira ya fito musu ma da amaryarsu su wuce da ita. Su dai kallon su kawai suke, mamakin duniya gaba ɗaya ya biya ishe su. Abu kamar tatsuniya ciki ya shiga tare da ɗaure fuska ta mau ya fara ƙwalla ma Asma'u kira kamar mahauka. A tare suka fito ita da mama Amina. Ita da mama da Amina suna cikin mamaki domin dai kiran da yi ba matuƙar kira ne na hankali ba. Asma'u, ungo wannan, ya miƙa mata kuɗin. Ansa ta yi jiki a saɓule. Sadakinki. Ina so ki shiga ciki ki ɗauko mayafinki, angonki na nan a waje na jiranki. Sai dai fa ina so ki sani tun da kin zaɓi Abdurrahim a kanmu to daga yau babu mu babu ke. Baki san mu ba, haka ma mu ma ba mu san ki ba. Kada ki kuskura ki tunanin mu ko ki tunanin mu ko kuma ki tunanin tahowa ma inda muke. Mun yafe masa ke har lahira. Ba Asma'u kaɗai ba, har mama da Amina sai da kalamansa suka girgiza su. Sai yanzu ma ta gane kuskurenta na rashin ma faɗa mishi, ita kuma ta ƙi faɗi gudun matsala. Ashe hakan babbar matsala ma zai haifar mata. Cikin shashshekar kuka ta isa gabansa ta duka da kuka a gwiwarta tana rawa. Baba don katse ta yi, kul kul, kada ke dake ce komai, ki kawai yadda na ce miki. Rike mishi kafafuwa ta tana gunshekar kuka. Amina kukan take, haka ma mama, dan ta fi kowa ma sanin halin mijinta, idan ma ransa ya ɓaci san ma baya ji baya gani. Zuciyarsa rufewa take tamkar wani kuturu. Amina ma ta buɗe baki za ta yi magana ya hana ta. Haka Asma'u ta rarrafa inda maman ta rungumo ta, ita ma Amina zuwa ta yi ta rungumo su. Suna haka sai ga Mansur ya ɗauko Abdul ɗin daga school. A cikin wanga yanayi suka isko ya isko su, ga baba tsaye sai huci yake. Da gudu gudu Abdul ya je ya rungumo su, shi ma yana kuka. Mama, kukan me kuke yi wai? Anti, ke ma kuka ne kike yi ko? Mami, ke ma? Yana tambayin su, yana shi ma yayi yanayi irin na ban tausayi. Baba ganin zuciyarsa na so ta karaya yasa ya shiga ɗakin da kanshi ya ɗauko mata hijabinta ya saka mata ya ja ta. Su mama ma riƙe ta suka yi suna magiya suna komai a banza. Mansur shi ma tuni hawayen ma suka wanke mishi fuska. Abdul shi ma riƙe ta ya gam. Baba, baba, ina zaka kai anti? Abdulmajid, anti ba ta buƙatar ku, zan kai ta inda waɗanda take da buƙata. Ya faɗa tare da ɓamɓare shi ya miƙa ma Amina, sannan ya yi waje ma da Asma'u. Abdul sai kuka yake yana kiran anti, amma san ma bata bai saurare ta ba. Haka magiyar su mama ma suna yi amma duk bai saurara ba. Yana fita bai zame ko ina ba sai cikin motar ya tura ta tare da ba su umarnin su wuce. A nan su har da suka fahimci da matsala suka shiga bashi haƙuri akan ya tsaya a sasanta, amma san ma ya ƙi sauraron su. Sai ma kashedi da ya ƙara yi na kar ta sake ta tako kafar ta gurin su.
Tare da gaya musu ya yafe musu ita har lahira. Ganin ransa ya gama ɓaci yasa suka rubuta no number da garin da suke, idan ma ya wuce don Allah ya kira su, sannan suka je mota suka tafi. Asma'u na ganin an tada mota ta ƙara rushewa da wani irin matsanancin kuka. To, masu saurare, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Duka duka a nan wurin muka dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Abdulmajid kenan wanda ya samu rubutu daga Maryam Abdul.